Yadda haɗa Maryam Yahaya da Umar M. Sharif a fim ɗin Mansur ya janyo cece-kuce da kuma abin mamaki. Fim ɗin Mansur wadda Umar M. Sharif da Maryam Yahaya suka jara kamar ya yi tashe sosai, wadda a fim ɗin ne jaruman ta yi fice saboda irin soyayyar da suka zuba tare da jarumin a fim ɗin. Yayin da Ali Nuhu ya zaɓi Umar M. Sharif da Bilkisu Shema za su ja ragamar fim ɗin, hakan ya janyo cece-kuce ganin yadda Umar mawaƙi ne kuma mai shirya fina-finai a kamfanin su mai suna M. Sharif Studio. Mustapha M. Sharif wadda shine darekta, Abdul M. Sharif jarumi, hakan kuma Umar M. Sharif mawaƙi kuma mai shirya fina-finai a kamfanin su, wadda dukansu uku 'yan uwan juna ne. Ake ganin Ali Nuhu ya rusa tsarin kamfanin su ya maida Umar M. Sharif a matsayin jarumi. Hakan an yi ta cece kuce ganin yadda bai ɗauki Abdul M. Sharif ba, tunda shi jarumi ne ya ɗauki mawaƙi kuma producer wato Umar M. Sharif. Hakan kuma rashin zuwan Bilkisu Shema kan lokaci wurin ɗaukan fim ɗin aka maye gurbinta da Maryam Yahaya. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.